Farfesa Isa Ali Pantami, mun gode da damar da aka ba mu.
To, Malam Aminu Kutama, ina maraba da kai.
A makon nan ne masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka sanar da zaɓin Jamilu Isiyaku Gwamna a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar. Menene martaninka?
Na farko, magana akan da ka faɗa na consensus, gaskiya ta Allah, a babin adalci ba consensus aka yi a jihar Gombe ban. An ce consensus shine ake ce kamar kalmar ijima'i, kowa da kowa ya amince. Abin da yasa ba consensus aka yi ba, akwai abubuwa da dama za a yi consensus sai an kiyaye su. The best model, tsari na consensus ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, a samu voluntary agreement. Duk wani wanda yake cikin harkar sai ya amince da cewa da kashin kansa ya amince da abin da aka yi a wurin. Na biyu, a samu abin da ke cewa inclusivity representation, ya zama dukkan wani mutum ko bai wuri physically, sai an turo wakilinsa da zai wakilce shi, ya zama abin da aka yi ya amince da shi. Na uku, akwai legal agreement, abin da aka yi ya dace da doka. So dukkanin guda ukun nan babu guda ɗaya da aka cika bare ya zama an samu consensus. Wanda ya fi hatsari shine legal agreement. Abin da aka yi ya saba wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026, section 84 subsection 1 da section 87 subsection 1. Dukkaninsu wannan biyu, abin da aka yi ya ci karo da wurin. Don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi, aka duba mu a bangaren mu wa muke to suwa muke zaton cewa su suke muke bukata mu goyi bayan su. Na biyu, abin da zaka kiyaye, in za a yi consensus ana yin independent panel ne. Independent panel ba a kawo jama'ar da suke da bias, suke da wani abu a zuciya. So misali, yanzu akwai waɗanda kafin aje an kira wasu an ce za mu yi meeting ɗin consensus, amma a waje kaza da muke so, waje kaza wane ne, waje kaza wane ne, tun ba a fara ba.
Dokar zaɓe ta Najeriya ta ba da ta yi tanadin yin wannan masalahar da kuma zaben yar tinke, wato direct primary. Bayan nan kuma, kafin nan an sha ganin kuku 'yan takarar gwamna na APC tare da gwamna na Gombe, kun sha zama domin ku tattauna wannan batu. A ce babu adalci kuwa?
Zama ɗaya aka yi ranar 13 ga watan April shekara ta 2026. Aka zauna aka tara mu cewa wane tsari muka ɗauka. Sai aka yi tarayya. Na farko, shugaban zama shi yayanmu His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya ce na farko alkawarin zai yi adalci, zai yi kaza da kaza, in zai yi a fara consensus. Na biyu, sai kuma a zo, in bai yi ba sai a tafi direct primaries. A consensus sai aka ce to a je a yi template ne da za a yi consensus. Template nan babu wanda ya gan shi a cikinmu. Dole sai kun zauna kun amince da ya za a yi. In za ka yi consensus, na farko za ka gabatar da ɗan takara ɗaya. Abin da ake na farko shine za a yi independent panel, a kira 'yan boko, 'yan kasuwa gogaggu, 'yan siyasa gogaggu, malaman addini musulmai, kristoci wanda suke gogaggu, wakilan matasa, wakilan mata, waɗanda akan suke da nagarta. Sai a duba panel independent wanda ba su da wani karkata ga wani ɗan takara, sai a ba su wuƙa da nama. Ba zai yiwu ya zama in ni zan shugabanci zaman consensus, zama a zuciyata ina da ɗan takarar da nake gaya mutane a ɓoye cewa wane za a yi, to bai zama consensus ba.
Ana cewa duk ba a yi waɗannan abubuwan.
Gaskiya ta Allah, ba a yi su ba.
An ga a gaban mutane aka fito aka sanar da wannan zaɓin, ba wai ɗaki aka shiga aka fito aka sanar wa 'yan jarida ba. A ce ko ba a ɗauki mutane an tafi tare da su ba?
Babu kokwanto a cikin wanda ba samu zaɓa, akwai wanda an gayyace su, akwai wanda ba a gayyace su ba. Daga cikin wanda aka gayyata na farko, akwai wanda an gayyata aka ce ran Litinin za a yi, kuma aka turo gayyatar ranar Juma'a da yamma zuwa dare. Bayan mun yi shirin tafiya Litinin, sai aka sake turo gayyata aka ce Lahadi za a yi. Muka sake warware tafiya Lahadi, muka yi shiri za mu tafi ran Lahadi tunda a dare ne. Mun gama shiri cikin a dare, sai aka ce an jawo da Asabar gobe. Goben nan daga Abuja zuwa Gombe babu jirgi. Muka kama hanya da mota, mota ta samu jarrabawa, hanyar tafiyar ta gagara. Muka zo muka rubuta cewa an ba mu notice ɗan takaitacce da bai wuce awa kusan ƙasa da 20 ba zuwa lokacin da muka gani. Mun kama hanya, tafiya ta bata yi ba. Ga message a rubuce cewa in dai zaman da za a yi ci gaba ne na zaman da aka fara ƙwaya ɗaya da aka yi na consensus, muna roƙon a ƙara mana lokaci don mu halarci zaman, mu tabbatar an yi. Aka mai da zaman aka yi Asabar, aka mai Lahadi, ba wanda ya gama da za a yanke hukunci ran Lahadi.
To, jagororin ba su sanar muku ba kafin su sanar da wannan?
Gaskiya babu wani, ko a waya ni ba a kira ni ba. Yadda kowa ya ji a rediyo haka aka ji. Kuma ba ni son bata abu tun da gyara ake so a yi. Shi yasa na ji daɗin magana da shugaban ƙasa ya yi, ya ce bai yadda a yi kama karya ba. Kuma wannan magana ni ya kira ni ya gaya mini babu shamaki. Na biyu, shugaban fati na ƙasa, Professor Nentawe, ya ce bai yadda a yi kama karya ba. In akwai mutum ɗaya da ya ga ba a masa adalci ba kuma ya cika sharuɗa, za a je a yi direct primaries da shi. Wannan abin da suka yi sun cancanci a yaba. Kuma abin da muke yi ba so muke a bata ba, so muke a yaƙi zalunci. Kuma zaluncin nan ko mu yayi favoring za mu yaƙe shi, ba sai wai ya zama ya yi favoring wani ba, kowane ne. Ba ma faɗa da mutum ɗaya a harkar nan, kowane ne, muna faɗa da zalunci.
Professor Pantami, da a ce kai ne ka samu wannan amincewa ta hanyar masana'antar maslaha, za ka
Ai da ce maka ba maslaha ba ne, ba ni son faɗa, amma abin da aka yi coronation ne, kamar naɗi ne, ba haka ake yi ba. Ai na gaya maka ka'ida. Yanzu ta za a yi consensus a ka'ida? Listen, form misali na gwamna guda uku ne a sani na aka mallaka. Iya ƙwaya ɗaya ne yake wurin, masu guda biyu ba sa wurin. Kuma ba wanda doka ta yadda ya zo table na consensus sai wanda ya mallaki form, yake da expression of interest da ake sai da shi naira miliyan 10. To, guda uku ne, ɗaya fom ɗin na wurin, a lokacin ma ba a ba wani ba. Waɗanda suke da guda biyu mallakar kansu ba sa wurin. Idan aka samu consensus, duk wanda baya da expression of interest dama baya cikin consensus. Amma asalin shiga takara, ciyaman na fati na ƙasa ya faɗa, shine wanda ya cika fom ya mallaka, dole sai ya rubuta in writing. To, mutane uku abu ya shafa, sai ya zama ɗaya ne yake wurin, biyu ba sa wurin. Zai iya yiwuwa a ce da yawun bakin su an yi hukunci?
Amma ta ya kake shirin kalubalantar wannan mataki?
Abin da muka faɗa shine cewa za a je a yi direct primaries, kuma alhamdulillah shugaban ƙasa ya goyi bayan haka, jam'iyya ta ƙasa ta goyi bayan haka, jam'iyya ta jiha ta goyi bayan haka. To, ai damun abin da muke faɗa, ba ma faɗa da kowa, mun ce dai dole sai an yi adalci. Don haka ba wani kalubalanta. Abin da ya saura a gaba shine direct primaries din yaya za a yi shi.
Shugabancin jam'iyya ko kuma shi kansa gwamna, akwai wanda ya yi maka magana ya nemi ka zo a zauna a yi maslaha ko kuma a samu fahimtar juna a yanzu?
Dukkan wani gana da ake a mataki na farko ba komai ake fito a faɗa ba. Har ga Allah akwai reaching out da ake yi, ko a je a ko su dattawa da suka neme mu da suke da mutunci da daraja da matsayi daga jihar Gombe, wanda kusan kowa yana ga girman su, su ji me ke faruwa. Muka musu cikakken bayani, kuma wasu abubuwa da shaidu na abubuwa da suka faru da sauransu. So kaga dole mu ba su benefit of doubt a ga yadda za a yi. At the moment tun da an ce za a je a yi direct, ba matsala. Babban kalubalen, shin direct primary za a yi na adalci ko na zalunci? In na adalci ne, to albishirinmu, jam'iyyar mu da izinin Allah za ta yi nasara. In na zalunci ne, hatsari ya faru, to kowa zai rasa, al'amarin zai lalace, don Allah bai taba goyon bayan zalunci ba. Kuma zaluncin nan, ko ni aka ba wa zalunci, Allah ba zai banni ba. Allah baya goyon bayan azzalumi.
A matsayinka na malami, wasu ce ai da tun da shugaba ya riga ya sanar da zaɓinsa, za ka janye ka ce wannan to don maslaha al'umma bari mu rungume shi mu tafi tare da shi.
A ka'ida a dimokuraɗiyya muke, na farko ka kiyaye shi dimokuraɗiyya abin da take yi shine dole a yi fighting injustice. Shiru da ake na zalunci shi ya lalata ƙasar mu. Yanzu misali, inda komai a Najeriya ya tafiya daidai wa daida, a arewacin Najeriya babu matsala ko kaɗan, ina tabbatar maka da Allah ba abin da ya haɗa da siyasa.
Shi dan uwanka Jamilu Isyaku gwamna, zuwa yanzu ya neme ka?
Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum ba da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci. Kuma a nan na ga zalunci, shi yasa nake yakarsa, kuma ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya.
Kana maganar shiga zaɓe na 'yar tinke.
Na'am.
Kamar zuwa yanzu kana ƙarfin gwiwa cewa 'yan jam'iyya, tunda kowanne yana da damar shiga wannan zaɓen, za su amince da kai su ba ƙuri'unsu?
Yanzu abin da nake roƙonka da shi, kai ɗan jarida ne, ka tashi yanzu ka shiga Gombe ka nemi 'yan jam'iyya din a ɓoye ba kamera, ka musu interview, ka ga jama'a da suke da shi. Ai in jama'a ne za ta yi abu, ba wai a Gombe ba, a dukkan arewacin Najeriya, ai ka sani, ba sai na tsaya ina magana ba.
An sha
Kai ina zuwa, kai ka sani, ka je ka bincika. Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya, ba wai a jiha ɗaya ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya, ya san talaka na tare da shi, da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke buƙata a yi shine a yi adalci.
In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanda salo za ka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne, za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Akwai sauran jam'iyyu na siyasa na adawa. Ana ganin cewa da yawansu, wasu daga cikinsu, wasu masoyan kama suna cewa kamar za su yi maka kyau. Kana da niyyar koma wata jam'iyya ta adawa domin ka kalubalanci zaɓin gwamnanka?
Muna da matakai guda uku a yanzu. Nan gaba, lokacin bayyana su bai ba, za mu bayyana. Muhimmin abu, har yanzu mu 'yan jam'iyyar APC ne.
Kasancewa ka mutumin da ba ma 'yan jam'iyyar ka ba, kowa yana ganin, mutane da yawa suna ganin girman ka kuma suna ganin maganar ka tana da nauyi. Baya ga Gombe, a tsarin jam'iyyar ku ta APC, kana ganin cewa kamar an ɗauko hanyar yin adalcin nan wa 'yan jam'iyya da kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya?
Akwai wurare da yawa da an ɗauki hanyar adalci, akwai wurare da yawa da an ɗauki hanyar zalunci. Duka biyu muna da su. Akwai inda an yi adalci, akwai inda an yi zalunci.